Wasu lokutan zaka ga kana amfani da Facebook, masu kutse sun shiga cikin Facebook ɗinka, ba sa yin posting, ba sa komai, amma Facebook ɗinka, account ɗinka na Facebook yana kan wayarsu. Lokaci ɗaya kawai sai dai kaga sun cire ka, an ɗauke maka wannan account ɗin naka na Facebook. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka gane idan ana bibiyar account ɗinka na Facebook, yadda zaka kuma kare kanka. Mu shiga dan na nuna muku. Ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka, kana shiga sai ka zo ka danna akan nan gurin. Kana danna, ga guri da aka rubuta settings, sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka jira, sai ka danna ko ina daga cikin nan gurin, ka danna haka. Kana dannawa sai ka zo ga wani security and password, sai ka danna akai. Kana danna akan security and password, ga wani guri da aka rubuta "Where you are logged in", sai ka danna akai. Kana danna, wannan shine account ɗina na Facebook, sai in danna akai. Ina dannawa zaka ga wayoyi daban-daban a nan gurin. Zaka ga wani an shiga ma Facebook ɗinka daga wani gari ko kuma daga wata jiha, kai baka san ma an shiga ba. Yanzu misali ina duba sai na ga wata waya wadda ma kwata-kwata ba tawa bace a nan gurin. Ya za in cire ta? Kawai abin da zaka shine device to log out, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, kun ga an shiga Android wayata daga Abuja. Misali ina so in cire wannan, sai in danna akan nan gurin. Sai ka zaɓi duk wayoyin da ka san ba naka bane, baka yadda ma daga waye ya shiga daga ciki ba. Haka kana danna sai ka zo sai ka danna log out. Kana dannawa zai cire duk masu bibiyar ka.
Za a tura code kan account ɗinka.
Sai in je sai in saka, to zai cire min duk wata waya da take bibiya na ko kuma wani mai kutse ya shiga kan account ɗina. Kun gani? Kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma ku min sharing yanda zai je gurin mutane da yawa.